Masu bibiyan wannan channel namu na Bamai Maths Class, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Har yanzu dai muna nan a vectors. Bayan mun yi addition, mun yi subtraction, mun yi scalar multiplication na vectors, kuma mun yi associative law of vector addition, mun yi commutative law of vector addition. So yau kuma za mu yi magnitude of vectors ne. So aka ce given a vector v equals to ABC, the magnitude of v denoted by this. Yawa wannan in ka ga haka ana nufin magnitude, wato absolute value kenan of wannan vector ɗin da aka baka. An yi masa wannan guda biyun, ana nufin magnitude kenan, is given by magnitude of vector v ɗin is equals to root of a square plus b square plus c square. Wannan a square plus b square plus c square ɗin daman ga su can. Saboda haka duk yanda aka baka vector, inda an baka nambobi, to kawai kai squaring ɗin nambobin ne, kai adding ɗinsu a cikin root, shine magnitude na wannan vector ɗin. To a nan an ba mu misali, aka ce example, given vector 1 v1 kenan equals to 2, 3, 4 and vector 2 equals to 2, minus 1, minus 6, evaluate magnitude of v1, magnitude of v2, magnitude of v1 minus v2. So a nan za mu ce solution. Daga nan sai mu ɗauki magnitude of v1, wato a kenan. An tambaye mu magnitude of v1, shine zai ba mu square root of, in muka bi formula cewa aka yi a square plus b square plus c square. So ga a, ga b, ga c ɗinmu. So wannan ya zama root of 2 square plus 3 square plus 4 square kenan. So muna da 2 square plus 3 square plus 4 square. So kun ga wannan shi zai bada root of 2 square 4 ne, plus 3 square zai bada 9, plus 4 square shi zai bada 16. So wannan shi zai bamu root of 29 kenan. So da 4 plus 9 plus 16 in muka haɗa gaba ɗayansa 29 zai bayar. Wannan kenan. Sai v kuma aka ce mana absolute value ko kuma magnitude of v2. Magnitude of v2 shi kuma shi ma root of, tun daga v2 ɗin sai mu ce 2 square plus minus 1 square plus minus 6 square. To sai ya zama 2 square plus minus 1 square plus minus 6 square. So daga nan wannan shi zai ba mu root of 2 square 4 ne, sannan plus minus 1 square in ka yi ta tana nan a 1 ɗinta, then plus minus 6 square kuma shi zai ba mu 36. So daga nan wannan shi zai ba mu root of 4 plus 1 5, 5 plus 36 shi zai ba da 41. Sai C, shi kuma C cewa aka yi absolute value of v1 minus v2, wato sai ka fara samo v1 minus v2 ɗin tukunna. V1 minus v2, mun san yadda za mu subtraction of vectors, mun riga mun gani a videos ɗin da suka gabata. Zan fara rubuta v1 ne, gashi nan 2 3 4, sai mu sa 2 3 4, then minus v2. V2 ga ta nan 2 minus 1 minus 6, 2 minus 1 minus 6. To daga nan wannan shi zai bamu ga 2 minus 2, kowa ya san 0 ne, sannan 3 minus minus 1 shi zai zama plus 1 kenan, wato 3 plus 1 zai zama 4, sannan 4 ga minus ga minus shi ma ya zama plus, so ya zama 4 plus 6, which is 10 kenan. Tun da dama in za mu tuna, na farko ya ɗebe na farko, na biyu ya ɗebe na biyu, na uku ma ya ɗebe na uku kenan. So wannan shine v1 minus v2. Saboda haka yanzu absolute value nasu na v1 minus v2 shine zai bamu square root of, sai mu ɗauki 0 square plus 4 square plus 10 square. Wannan shi zai bamu root of 0 plus shi 4 square 16 ne, sannan plus 10 square kuma zai bamu 100. To gaba ɗaya wannan zai bamu 0 is nothing, 16 plus 100 zai bamu 116. So wannan shine modulo na, ko kuma in ce magnitude na v1 minus v2. A nan a example 2 ɗinmu cewa aka yi find magnitude of A, vector A kenan, if vector A ɗin is 2i plus 3j minus 4k. So mun sani cewa in muka ce solution, za mu ce magnitude of wannan vector ɗin da aka tambaye mu, vector A, is equals to square root of, gashi na an bamu 2i plus 3j minus 4k. Kawai za ka ɗauki 2 ɗin nan ne ka mata square, sai ka ce plus ita ma 3 ɗin nan ka mata square, then plus sai ka ɗauki minus 4.
Ita ma ka mata square. So wannan shi zai bamu root of 2 square 4 ne, plus 3 square 9 ne, then plus minus 4 square kuma zai bamu 16. Wannan in an haɗa shi, shi ma dai 4 plus 9 plus 16 zai bamu 29 ne. So wannan shine yadda ake samun magnitude na vectors. Mun gode.